Turan Gini, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Malam Wanzam ya yi shiru, shi dai kamar ruwa ya ci shi. Kawai ya riga ya sadaƙar ba sa'a. Saboda ya san Jarut ba zai yadda ya ƙara auren 'yar shekara 12 ba. Saboda Jarut na da mugun son girma, gani yake yi kamar ya girmi kowa a duniyar nan. Shikenan Malam, ba damuwa. Ka ba mu maganin, ka sa mana ranar da za mu dawo, cewar Hajiya Fatima. Jarut ya kalle ta daga full confidence ɗinta, wato har ma sa ran dawowa wannan mugun gurin Ammu take yi. Jarut ya faɗi a ransa, yana so ya yi magana ba damar yin ta, amma ya ƙara ƙudurtawa a ransa, wallahi ba zai ƙara auren nan ba. Wannan ne karo na farko da zai yi ma Ammu gardama. Malam Aliyu ya gama haɗa maganin, ya miƙa wa Ammu, ya mata bayanin duk yadda za a yi da maganin. Wani rubutu ne jarka ɗaya, sai wasu ƙulli-ƙulli. Jarut yana ji dai ana mata bayani, ya ƙudurta a ransa, ko maganin ba zai sha ba wallahi. Ammu ta amsa maganin da malamin ya gama haɗa mata. Hajiya Fatima sai godiya take ma Malam Aliyu. Shi kuma Jarut ya ƙosa su tashi su fita daga bukkar nan baki ɗaya. Ga mugun zafi a gurin, kuma ga mugun zafin baƙin cikin da kalamansa suka dasa masa na maganar ƙarin aure. Sai yanzu yake nadamar da ma ya sani da jiya da ba su taho da Ammu ba ya shiga gun mai maganin. Ya san in ya ce da Malam Wanzam kar ya gaya ma Ammu, ba gaya mata zai yi ba. Amma yanzu ai ya san ba mai ƙwatarsa sai Allah. Nawa ne kuɗin da zan biya? Ammu ta yi tambayar da Malam Aliyu. Malam Aliyu ya yi murmushi kawai ya ce, sadaka za ki ba da kawai, ba a yankewa. Ki ba da abin da ya sawwaƙa. Sannan ba za ku dawo ba har sai kun ga biyan buƙata. Cikin farin ciki da murna Hajiya Fatima ta buɗe jakarta, ta ciro kuɗi bandir-bandir na 'yan 1,000, ta fiddo bandin biyar, ta ijiye a gaban malamin, ta ƙara da kwararo masa godiya. Ka yi haƙuri da wannan malam, insha Allahu zan dawo ba da jimawa ba. Ko ni kaɗai ce. Na gode, na gode. Ubangiji ya yi sakayyar alkhairi. Allah ya ba mu nasara, cewar Hajiya Fatima. Jarut dai sai kallon bakinta yake ta yi, tana ta godiya kamar an ba ta kyautar wani abu. Malam Aliyu ya ji daɗin yadda take masa godiya. Hakan ya ba sa tabbacin ita ɗin mace ce mai dattako da sanin ya kamata. To shi kenan, ba komai. Allah ya ba mu nasara, cewar Malam Aliyu. Hajiya Fatima ta amsa da amin cikin jin daɗi. Nishaɗi ya cika ta ta ko'ina. Ta jima ba ta ji nishaɗi irin na yau ba da take ciki. Malam Aliyu ya haɗa mata magungunan tsarin jiki, saboda ita ma ya fahimci akwai sihirce-sihirce a jikinta na shekara da shekaru. Hajiya Fatima ta yi godiya sosai, ita da Malam Wanzam. Jarut ma ya yi godiya saboda dole. Ammu ce ta sa shi godiyar dolen da bai yi niyya ba. Suka fito daga bukkar suka amshi lambar wanda ya musu jagorancin zuwa gun malam ɗin. Hajiya Fatima ta ƙara masa alkhairi, ta ƙara masa 10,000, ta ce ya sa kati. Ya amshe, sai ƙara kwararo musu godiya yake. Jarut kam tuni ya amshe kaki ɗin a hannun Malam Wanzam. Ya ƙosa ya isa bakin motar ya sha AC saboda zafi yake ji kamar zai yi hauka. Shi sam bai taɓa yin minti 10 ba ma baya cikin AC, sai yau ya yi har minti 40 yana cikin azaba. Ga shi yau ana rana sosai, kasancewar lokacin zafi ne, sai zufa kawai ke ɗiga a jikinsa kamar an masa wanka da ruwa. Hatta toilet ɗinsa AC gare shi. Bai cika wanka da ruwan zafi ba, komin sanyin da ake yi, saboda shi ɗin mutum ne mai jin zafi sosai, ya saba da rayuwar Turai, sanyi da sanyi. A mota suka same sa. Hajiya Fatima ta shiga gidan baya, Malam Wanzam ya shiga driver seat. Ba ɓata lokaci ya ja motar suka bar gurin a gurguje sabida ganin yadda time ya tafi. Kusan ƙarfe 5:40 ake nema yanzu. Satar kallon Jarut Malam Wanzam ya yi. Ya ga ran nan nasa haɗe, duk da uban sanyin AC da ke motar, amma Jarut zufa yake ta yi. Hannu ya kai ya ƙara sanyin AC.
Haɗi da karkato AC'n gare sa sosai. "Ka yi gudu sosai please," cewar Jarud da ya yi maganar ba tare da ya kalli Malam Wanzam ba. Duk ya ƙagu ya je gida, ji yake yi kamar ya tashi sama. Kawai so yake yi ya ji sa a tsakiyar gadonsa yana juyi. Ammu ta kira sunansa cikin sanyin murya. Tun ɗazun take kallonsa, duk ta ga yanayinsa ya canza. Sai tausayinsa ya rufe mata zuciya. Abinka da zuciyar uwa akan ɗanta. Ta san duk maganar ƙarin auren ce ta canza masa yanayi. "Na'am Ammu," Jarud ya amsa haɗi da juyowa ya kalle ta cikin girmamawa. "Don Allah kar ka sa damuwa ka ji akan maganar auren nan," Ammu ta faɗi masa cikin kwantar da hankali, don ta san ɗan nata da sa abu a rai. Jinjina mata kai Jarud ya yi alamar to, ya numfasa, sai kuma ya ci gaba da cewa, "Ammu, don Allah ba zan yi auren nan ba. Gaskiya wallahi a yi haƙuri a bar wa Allah lamarin nan kawai. Kar mu faɗa harkar matsafa. Na baya ma da na auri har mata biyu a kan tsarin bokaye, Allah ya jefe ni. Gaskiya yanzu ba ƙari," Jarud ya faɗi kamar zai fashe da kuka. Hajiya Fatima da ke kallonsa ta ce, "Ba zai yiwu ba. Ni ina so ka yi. Ina so ka yi. Na ji, ya zammana wannan ne ƙarin aurenka na ƙarshe, ina ji a jikina akwai nasara a wannan karon insha Allahu. Jarud ya maida kansa ga kallon hanya ba tare da ya ce komi ba. Shi dai ya san wallahi ko me za a yi ba zai ƙara aure ba. Wani ƙuna ma ya ji a ransa da Ammu ta masa maganar. Cikin zafin da yake ji a zuciyarsa ya ce, "Ammu, shekaruna 50 fa yanzu a duniya. A ce in auri 'yar shekara 12 kamar ni Jarud, sai ka ce dai ƙaramin yaro? Don Allah Ammu kar ki ɗauki maganar matsafin nan. A sa ni in auri yarinyar mutane in cutar da ita." Malam Wanzam na ta kallon Jarud ta gefen ido. Daman shi ya san za a rina. Kwata-kwata ma bai ji a jikinsa Jarud zai amince da maganar ƙarin auren nan ba. Mutumin da ke maganar ma zai saki sauran matan nasa? Hajiya Fatima ta sauke gwauron numfashi kawai. For some seconds, sai kuma ta ce, "Bari mu isa gida sai mu yi magana." Ba tare da Jarud ya ce komai ba, kawai ya kwanta a kan kujera, haɗi da haɗiyar wani mugun yawu marar daɗi. Ji kake ƙut. Na san zan sha fama da Ammu a kan auren nan. Allah ya ɗaura ni a nasara, wallahi ba na son ƙara auren nan, Jarud ya faɗi a ransa. Bai san maganar ta bayyana ba, amma Malam Wanzam ne kawai ya ji. Ammu ma hankalinta na can kan dogon tunani akan ƙara auren. Sam bata ji me ya ce ba. Suna isa Kaduna, daidai ana sallar magariba, ba ƙaramin gudu Malam Wanzam ya yi da motar ba. Suka tsaya a wani masallaci a Kawo, suka yi sallar magariba har da Ammu. Ita ta shiga masallacin mata ta yi sallar, sannan suka iso unguwar Sarki. A cikin gidan Malam Wanzam ya yi fakin. Giwar Sarki ta kalli Jarud, wanda ta ga bai da niyyar fita daga motar ta ce, "Ka fito mu shiga ciki. Ina so mu yi magana." "Kaina na ciwo Ammu, please. Zuwa gobe zan zo sai mu yi maganar insha Allahu." Ba don Hajiya Fatima ta so ba, ta ce, "To shi kenan. Allah ya sawwaƙe. Yanzu bari in baka magungunan naka." Ta ƙarashe maganar tana miƙo masa ledar maganinsa da ke hannunsa. Ba tare da ya kalli ledar maganin ba ya ce, "Ki bar maganin nan a nan Ammu. Goben in na zo zan amsa insha Allahu." "Shikenan, Allah ya kai mu goben. In ka isa gida sai mu yi waya in ji ya ciwon naka. Ka tabbatar ka sha magani." Jarud ya ce, "To insha Allahu." Hajiya Fatima ta fita daga motar. Malam Wanzam ya buɗe mata murfin motar. Ya amshi ledojin hannunta har falonta ya raka ta. Bayan sun shigo tsakiyar falonta, ta juyo ta kalli Wanzam ta ce, "Kana ganin anya Jarud zai yarda ya yi auren nan kuwa?" Malam Wanzam ya ce, "Wallahi da kamar wuya ranki ya daɗe." Hajiya Fatima da jikinta ya yi sanyi ƙwarai zuwa yanzu ta ce, "To, Allah ya taimake mu. Ubangiji ya dube mu. Allah ya ɗaura ni a kansa. Ni a raina gaskiya ina so ya ƙara auren nan. Wallahi ina so ya warke."
Malam Wanzam ya amshe da amin, yana mai ganin damuwa kwance a kan fuskarta. Don Allah ka ɗan taya ni yaƙin hakan a kansa. Ina ji a jikina akwai nasara a wannan karon. Malam Wanzam ya ce, to ranki ya daɗe, ni ma ina ji a jikina akwai nasara. Amma sai dai da wahala Jarut ya amince da ƙarin aure. Kawai dai don Allah giwar sarki a bisa a hankali. Abinda kwanciyar hankali bai ba da sa ba, akasin hakan ba zai ba da ba. Hajiya Fatima da ta zauna a kan lallausar kujerarta ta ce, to shi kenan, ka je sai da safe, ka kawo sa da wuri. Na san da wuya ma na iya bacci saboda damuwar wannan lamarin. Malam Wanzam ya rusuna ya ce, to shi kenan ranki ya daɗe, ki kwantar da hankalinki, komi na Allah ne. Hajiya Fatima ta ce, Allah ya mana mai kyau. Zuwa da safe zan sanar da mai martaba wannan maganar. Malam Wanzam ya ce, amin, amma da kin dakata da sanar da mai martaba ranki ya daɗe. Ki bari zuwa goben mu ga shi Jarut ɗin zai amince. Hajiya Fatima ta amince da abin da Malam Wanzam ya ce. Shi kenan, to sai gobe. Suka yi sallama ya fice a falon, ya dawo motar cikin sauri. Ka bar ni a cikin mota sai ka ce ba mutum ka bari ba, bayan ka san kaina na min ciwo. Jarut ya faɗi maganar yana kallon Malam Wanzam. Yi haƙuri, ba ni na karzo man ba. Kawai Malam Wanzam ya ce da shi, don ya kula da yadda yake maganar a hassale yake, kamar irin shi ya sa shi yin auren. Ba tare da Jarut ya ce komi ba, Malam Wanzam ya ja motar suka bar gidan. Me kuka ce kai da Ammu? Jarut ya jefo wa Malam Wanzam tambayar. Ba abin da muka ce, cewar Malam Wanzam. Shi ne kuma ka je ka daɗe? Malam Wanzam ya masa shiru kawai, ya riga ya san baya mood. Yau mutumin sai a hankali, mulki ya tashi. Suka isa gidan daidai ana kiran sallar isha'i. A masallacin gidan suka tsaya suka yi sallar isha'i. Jarut ya tsaya ya yi sallar shafa'i, bai yi wuturi ba, saboda yana sallar dare. Sai da ya gama lazuminsa sannan ya fito a masallacin wurin ƙarfe 9 na dare. Yana fitowa daga masallacin ya shigo cikin gidansa. Ya baro inda masallacin yake. Akwai gate a tsakanin masallacin da cikin gidan. Daidai Hajiya ya ga motar Hajiya Zulaiha ta shigo gidan. Ta gansa, amma sai ta yi kamar bata gansa ba. Ta yi fakin a parking space. Ta fito sanye da doguwar rigar atamfa, ba ƙaramin amsarta atamfar ta yi ba. Jarut ya kalle ta ya kalli danƙareren agogon da ke hannunsa. Ke da izinin wa kika fita a gidan nan? Jarut ya tambaye ta cikin tsawa. Mamaki ya rufe Hajiya Zulaiha, ganin yadda yake mata magana. Bai taɓa mata tsawa ba sai yau. Aiko sai da kunnenta ya amsa, da gangar jikinta. Ta kalle sa kawai sai ta daskare a nan tsaye, har hannunta ma rawa ya soma yi saboda tsoro. Kaki ɗinta sai da ya suɓuce ya faɗi ƙasa. Ta kasa tsugunnawa ta ɗauka saboda tsoro. Bata san tana tsoronsa ba sai yau. Cikin tunanin masifa da jaraba ya ci gaba da cewa, wallahi daga rana mai kamar ta yau, in kika ƙara fita a gidan nan ba tare da izini na ba, sai kin gane waye ni a ranar. Saboda raini duk kin bi kin raina mutum. Zan yi maganin ki tunda ba ke kike auren kanki ba, ni nake auren ki. Yana gama maganarsa cikin fushi ya juya ya nufi hanyar gate ɗin da zai kai sa fat ɗinsa. Bayan wucewarsa, Hajiya Zulaiha ta fi minti 5 a tsaye, ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Bata san shi jarababbe ba ne sai yau, ashe ya iya faɗa? Duk bata sani ba sai yau. Ko uban me ya sha oho? Take tambayar kanta da kanta. Sai kuma ta ja dogon tsaki ta ce, a banza dai, tunda baka da kataɓus kamar lagwani a cikin kerosene. Ta ƙara yin wani tsukin. Ta tsugunna ta ɗauki handbag ɗinta, ta nufi part ɗinta tana tafe tana tsuki ita kaɗai. Ta san wannan faɗan da ya mata yau duk na borin kunya ne. Daren ranar, kwana yayi yana sallah yana addu'a. Allah ya sa Ammu ta mance da maganar auren kafin wayewar garin gobe. Haka Jarut ya kwana bacci bai gan shi ba.
Kamar yadda ya wuni kuma ko yunwa bai ji, sai ma azabar ciwo da yake jin kansa na masa, sam bai rintsa ba. Sai da ya yi sallar asubahi ya sha tea da bread kaɗan, ya sha maganin ciwon kai saboda ji yake yi kamar kansa zai faɗi ƙasa. Ya koma ya kwanta, ya ƙure sanyin AC sosai. Nan da nan ciwon kansa ya ƙaru. Ya lulluɓe yana mai lumsar idanuwa. Bai taɓa jin ciwon kai irin na yau da yake ji ba. Jawo wayarsa yayi ya kunna karatun Alƙur'ani cikin ƙira'ar Malam Ahmad Suleiman. Ya rage volume kaɗan-kaɗan yake jin karatun na shigarsa yayin da tunani ya dabaibaye sa. Abu ɗaya ya tsaya masa a rai, ni na auri 'yar shekara 16, sai ka ce wani ɗan iska? Ya faɗi a zahiri, haɗi da yin juyi akan makeken gadon nasa. Ya ƙara lintsuma akan gadon haɗi da ƙara rufe jikinsa sosai. Ya jawo wayoyinsa ya kashe su. Ya ci gaba da jin karatunsa. Jefi-jefi in ya tuna da magana akan ƙarin auren, wai kuma a ce ma ya auro 'yar shekara 16? Wannan kalmar auren 'yar shekara 16 ya tsaya masa a rai, kuma ya matuƙar ɓata masa rai. Sai ƙarfe 9 na dare da ƙyar ya samu bacci ya yi awon gaba da shi. 9 na safe. Da ba don taimakon karatun Alƙur'anin ba, ya san da wuya ya iya yin bacci. Ya isa ya yi baccin nan. Wuraren ƙarfe 1:45 ya ji kamar muryar Amma a kansa, kamar a mafarki, kamar a gaske. A hankali ya buɗe nannauyan idanuwansa. Kwatsam idanuwansa suka sauka akan Ammu da ke tsaye a kansa. Tana sanye da dogon hijabi purple, purple ne. Ya yi mata kyau sosai. Ammu, ya kira sunanta a hankali don ya tabbatar ita ɗin ce dai a kansa ko mafarki yake yi. Ƙauna, na kira ka, na kira ka shiru, shi ya sa na sa direba na ya kawo ni. Tun ɗazu ina ta jiran zuwanka, na ji shiru, na kasa daurewa na zo da kaina. Wallahi ka ganni nan ko baccin kirki ban yi ba. Hajiya Fatima ta faɗi tana lumshe idanunta da ya mata nauyi saboda rashin bacci. Kamar yadda ta faɗi, wallahi ko baccin bata yi ba. A hankali Jarud ya tashi zaune a tsakiyar gadon yana kallon ta. Ya ga idanuwanta sun ɗan tasa. Sai yanzu ya kuma jin ya tsani ma zuwa gun mai maganin da ya yi. Saboda duk shi ya kawo maganar da ta hana masa mahaifiyarsa bacci. Gaba ɗaya tsanar auren ta kuma shiga ruhinsa. Har haushin auren sai da ya ji. Me ya hana ki bacci, Ammu? Jarud ya tambaye ta irin kamar bai san komi ɗin nan ba. Zaunawa gefen gadonsa ta yi, Hajiya Fatima, au, ka ma manta kai? To bari in tuna maka, akan maganar mai maganin nan ne, na ƙarin aurenka. Wallahi damuwa da tunani sun baibaye ni. Ina so ka ƙara auren nan a lokacin da mai maganin nan ya ce ka ƙara. Ina ji a jikina za a samu nasara insha Allahu. Wallahi ina so in ga jikana a duniya. Ban so in mutu ban ga jikana ba ko ɗaya a duniya, Jarud. Hajiya Fatima ta ƙarashe maganarta tana mai sauke numfashi. Idanuwan tana kan Jarud. Damuwa duk ta dabaibaye ta. Don Allah Ammu, ki kwantar da hankalinki. Kar ki sa ma kanki damuwar banza da wofi akan maganar wannan mutumin da bai san gaibu ba. Abin da za ki duba Ammu, in aure ke sa in samu waraka, da tuni na samu lafiya. Ki duba ki gani, mata biyu na aura, ba a son ra'ayina ba. Don Allah Ammu, ki cire maganar nan a ranki, kar matsafin nan ya jefa min ke a wahala. Kawai ki ci gaba da taya ni da addu'a kamar yadda kike saba min, Ammu. Hajiya Fatima ta ce, ba za ka gane ba, ka san an ce abin da babba ya hango, yaro ba zai taɓa hangowa ba. Tun da ka ga na damu, ba banza ba, ni na san me na hango. Jarud ya maida kansa gefe ɗaya yana mai zurfafa a tunani ba tare da ya ce komi ba. Sam bai sha yadda mahaifiyarsa ta ɗauki maganar nan har ya yi tsawon da ya wuce tunaninsa ba, sai yanzu. Nan da nan ya ji kansa ya kuma wani sarawa. Wani sabon ciwon kai ya ji ya kuma kanainaye shi gefe ɗaya. Wallahi na damu Jarud, yanzu ya za a yi ka yi auren nan zuwa wannan Juma'ar mai zuwa?
Ƙarin auren nan shine kawai farin ciki na, Jarud. Hajiya Fatima ta faɗi, ita ma bata ƙi a yanzu in zai yiwu ba a ɗaura masa auren. Ji take yi kamar ta rufe idonta ta buɗe ta ga ya warke. Kallonta Jarud ya yi cikin mamaki, shi fa ya fara tunanin anya ba mugun sihiri mai maganin nan ya mata ba. To masu sauraro.